Na san daga yau an fahimci bambancin mai neman karatu ko da wanda mai baya nema ko? Daga yau an gane. Hadisi ne daga Annabi alaihi salatu wassalam. Gashi mun karanta, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wailun liman la ya'lamu. Azaba ta tabbata ga wanda baya neman ilimi. Dama tun a baya ai na faɗa muku sai akwai kan wannan hadisin za mu zo yana gaba ko? Kuma gashi an zo yau. Saboda shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya ba wa iyaye kiwo na ‘ya'ya, kiwo aka bayar, ba fa kyauta ba malam, ba kyauta aka ba iyaye ba, kiwo aka ba su. Ka san wannan irin kiwo? Irin wannan. Me irin wannan? Allah subhanahu wataala ya ce idan aka ba ku ‘ya'ya, farko dai akwai wani hadisin, amma ba mu zo kan wannan littafin ba tukuna. Ba mu zo kan wannan littafin ba, sai mun gama wannan tukuna. Wannan ina ganin da na ɗayansa da na biyunsa hadisai guda 100 ne a ciki. Yanzu muna da sauran 90 kenan ko? Muna da sauran 90. Kuma insha Allah na san kafin nan, kafin lokacin maulidi, insha Allah ai kun kusa gama ɗarin gaba ɗaya. Masha Allah. To shi wancan wannan ne ka gan shi nan, ba mu zo kansa ba tukuna. Sai mun zo kan wannan. Akan wannan ne ake magana cewar foundation na farko, kafin ma a zo kan 'ya'yan da aka baka kiwo, ka nema musu uwa ta gari. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam a cikin hadisin yake cewa ana auren mace dan abu huɗu ko uku. Aka ce dan kyanta, ko dan kuɗinta, ko dan iliminta, ko dan me? A'a, dan zatinta ko? Abinda malamai suke nufi a nan shine dan asalinta, ita ‘yar waye, ‘yar wane ce, jikan wane, babarta kuma ‘yar wane ce, an san suna da kyakkyawan asali, bi ma'ana wannan gidan suna da tarbiyya, suna ba ‘ya'yansu tarbiyya. Yanzu ku da kuka zo makaranta, ai akwai bambanci tsakanin ku da waɗanda ba su zo ba ko? Ko ba bambanci? Saboda duk wanda kaga babansa ya kai shi makaranta, to wannan baban yana so ya ba ɗansa kyakkyawar tarbiyya ne. Wanda kuma bai sa ɗansa makaranta ba, wannan uban yana ba ɗansa tarbiyya kuwa? To ta yaya in ma ka ce kana ba shi, ta yaya shi zaka gane wannan ɗin yana da tarbiyya? Gashi ai kuna gani, ku kuna nan kuna karatu, amma wasu sun ɗauki abu sun tafi neman kuɗi ko tsince-tsince, ko ba tsince-tsince ake ba. Su gama tsince-tsincen, wallahi wata rana su za su rinka yi muku wanki da guga. Ai Allah ya sa malam in dai an tsaya an yi karatu, wallahi su za su yi muku wanki da guga, su yanke muku farce. Malam, karatu ne ai. Na? To malam, matan ma idan suka yi ilimi fa? A dama ba magana wannan, amma ai za a wanke mata kaya ko? Sai a wanke mata kaya. Kaji ta ce da Allah wane kai mun aiki can waje kaza, saboda mai kuɗi za ta baka. Kai baka da kuɗin, lokacin da ake neman karatu, kai baka je ka nemi karatun ba, kuɗi kake sa a ranka. Ana gama neman kuɗi? Amma karatu yana da lokaci. Karatu yana da lokaci. Duk wanda yana a ƙananan shekarunsa bai yi karatu ba, wala in ya girma ba zai iya karatun ba malam. Saboda yanzu inda za ka tabbatar wannan hadisin ya yi wata cikakkiyar magana a kai, wallahi akwai wani bawan Allah da ya taɓa ce mu, ya ce ya ɗauki wani ya sauke shi, shi mashin gare shi, sai ya ɗauki fasinja. Wannan fasinjan sai yake ce masa, wai da gaske ne za a yi tashin alkiyama? Me ya kawo haka? Rashin ilimi ko?
In yana da ilimi, babansa ya mutu fa, babarsa ta mutu, ba sa raye a duniya, kuma a maƙotansa an yi mutuwa, kuma bai ga waɗanda shekara 100 da mutuwa ma sun dawo sun ce sun je sun gama rayuwarsu a lahira sun dawo nan duniya ba. Wai kuma amma han mamaki yake, wai za a yi tashin alƙiyaman nan gaske kuwa? Idan yana da ilimi zai wannan maganar? To shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya ce ya ba iyaye kiwo na 'ya'ya. Idan yaro ya kai shekara 7, ka nuna masa hanyar da zai san Allah. Ta ya za ka san Allah? Ana ganin Allah ido da ido? Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa sahabbai, kuna so ku ga Allah? Suka ce ya Rasulullah. Ya ce to ku kalla alqur'ani, za ku ga Allah. Ba wai kaga Allah ya fito ba, a'a, duk maganar da take a cikin alqur'ani, to wannan maganar siffar Allah ce, ko kuma a'a, ai Allah ne ya faɗa ko? Allah ne ya faɗa, ya ce Jibril ɗauki je ka kai wa annabi ya faɗa wa mutanensa ga abin da na ce. Yanzu kamar malamin da ya rubuta wannan littafin, ai ba malamin ba ne a gurin ko? Amma za mu ce daga mun karanta za mu ce malam wane ne ya rubuta wannan littafin, ga abin da ya faɗa a littafinsa. Kamar hadisan da muke karantawa, daga an zo kan wanda ya rawaito hadisin ba ce ake wane ne ya rawaito hadisin ba. To amma wane muke gani ido da ido a littafin? Ba shi muke gani ba, ba ma mu san shi ba, amma kuma ga kalamansu mun sani kuma suna yi mana tasiri. To shi yasa aka ce azaba ta tabbata ga wanda baya neman ilimi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan yaronka yana shekara 7, yana shekara 7, ka nuna masa hanyar da zai san waye Allah. Ma'ana a kai shi makaranta, makarantar in ma ta kusa ko ta nesa, idan uban yana da ilimi ya koya masa. An gane ko? Baya da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan yaro ya kai shekara 10 baya sallah, to a doke shi. Ko kun san me yasa aka ba da izinin a doki yaro a shekara 10? Saboda littafi ko alƙalami ya kusa fara aiki a kansa. Wancan shekara 10 da ya baya ba zai ƙara wata 10 gaba ba. Ba zai ƙara wata 10 gaba ba, duk laifin da ya yi in dai na zunubi ne sai an rubuta masa laifi. Idan aiki na alkhairi ya yi sai an rubuta masa lada. An gane ko? To saboda ba zai maimaita 10 da ya a baya ba, sai aka ce to tunda ba zai kai 10 ba, bai wuce a ce 5 ko 8 ya ƙara ba. Wasu malaman sun ce a shekara 15, wasu sun ce shekara 18 ake fara rubuta wa mutum aikin lada da alhaki. To kaddara mu ɗauke su ko 5 ko 8 ɗin, ai ba a kai 10 da muka baro ba ko? To shi yasa idan aka barka ba a nuna maka, za ka kai wancan matakin da ba za ka san meye halak ba, ba za ka san meye haram ba, ko ba za ka san daidai ba, ba za ka san rashin daidai ba, ba za ka san kai bauta ba, ba za ka san ba za ka yi bauta ba. Yanzu idan muka duba akwai muna da yara 'yan shekara 5 5 a nan makaranta ko? Amma suna yin sallah yanzu. Ko ba sa yin sallah? Suna yin sallah. Kuma haka idan suka riga suka saba da wannan sallar, wallahi ko ba ranar makaranta ba, daga lokacin sallah ya sai su ce sallah za su yi. Sun saba ko? To, saboda me a da kafin su fara zuwa ai ba sa yi. To amma yanzu wannan matakin da mahaifan suka turo su, mafi yawanci wasu 'yan ƙananan yaran ma mahaifan dan sallah suke turo su makarantar. Saboda me? Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inna ma amwalikum wa auladikum fitina. Da 'ya'yanku da dukiyoyinku fitina ne a gurinku. Kada ka ga dan ka samu ɗa ko kin samu 'ya ko ɗa, ka rinka murna ka samu ɗa, to wallahi Allah cewa ya fitina ne wannan ɗan a gurinka. Kai ka bi Allah sau da ƙafa, amma ta dalilin wannan ɗan sai Allah ya maka azaba. Azabar a nan ita ce ƙaddara waɗanda ba su kawo ‘ya'yansu makaranta ba, kuma ba su kai su wata makaranta ta daban ba, mun ce dole sai wannan makaranta ba, wata makarantar ma ta daban yanda za su yi ilimi ba a kai su ba. Waɗannan yaran har suka taso suka yi girma, malam suka yi aure, laifin akan wa yake? Kan iyaye ko? To shi yasa Allah ya ce da ‘ya'yanku da dukiyoyinku fitina ne a gurinku.
Kamar me? Kana da kuɗi, ai kuɗi dukiya ne ko? Lokacin zakka yayi ka ki fitar da zakka, ta zama fitina a gurinka, domin sai Allah ya yi maka hukunci akan wannan abu. To aka ce in suka kai shekara 10 ba sa yin sallah a doke su. To ga kuma gundaren hadisi ya zo, wailun liman la ya'lamu. Azaba ta tabbata ga akan wanda baya neman ilimi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da babu mota, babu keke, babu mashin, babu jirgi, ya ce neman ilimi daga nan zuwa ƙasar Sin, ka je ka nemi ilimi malam. Ƙasar Sin ɗin nan ita ce ina China. China nan cewa aka yi tafi ko ina nisa a duniya. Daga China babu sauran wani guri, aka ce babu sauran wani gari a baya, ruwa ne ga baki ɗaya abin da ya baya kuma. Amma Annabi alaihi salatu wassalam dan ya nuna mana muhimmancin ilimi ya ce to ko can zaka je, ko can zaka je a nemi ilimi, ka je can ka nemi ilimi. In ma ka tafi a ƙas, ko ka tafi a kan jaki, ko ka tafi a kan doki idan kana da shi, ko raƙumi, ka je sai ka nemo ilimi. Idan ba ilimi ya za a yi ka san waye Allah? Shi yanzu wancan da ya ce za ma a yi tashi alƙiyama kuwa, ai ba shi da ilimi. In yana da ilimi, ai shi yasa aka ce atiullaha wa atiur rasul, ko ba haka ba? Lokacin da Jibrilu kuma ya zo yake tambayar ya Rasulullahi, ba ni misalai kan mai tashin alkiyama. Annabi alaihi salatu wassalam, ku tafi da Allah. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ba su mai misali, ya ce wa Jibrilu misalin alkiyama za ta tsaya a nan shine za ka ga talakawa masu kiwon awaki suna gina benaye. Misali na farko kenan. Duk waɗannan wanda za a ga yanzu ya gina gida da bene, a zamanin Annabi talaka ne, ba mai kuɗi ba ne. Sai aka ce to za ka ga talakawa masu kiwon awaki suna gina benaye. Misali na biyu, za ka ga baiwa tana juya uwar gijiyarta. Bayi kamar yadda muka sani a wancan zamani, kamar yadda za ka je yanzu ko za ki je yanzu ki siyo akuya ko saniya ko tinkiya ko rago a kasuwa, haka ake siyan mutane a kasuwa. Ka je ka samu garjejen ƙato wanda zai rinka ɗauko maka ruwa, ya maka faskare, ya maka noma, ya maka duk wata buƙata ta gidanka, amma dai bawa ne, ba ɗan gidanka ba ne. An gane ko? To a wannan lokacin siyo mutane ake. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce to misalin alkiyama a ce kamar wannan mutumin ko wannan matar da zaka je ka siyo a kasuwa, ta zo ita za ta rinka juya ka. In ba ku misali a buɗe yanzu, shine karnin da muke a ciki. Saurayi ya samu budurwa zai aura, ko da ba ta da tarbiyya, sai baban sai ya ce me, ba zan mai auren dole ba, shi ya je ya gani ya je ya aure ta. Mace ta samu saurayi saboda tana son sa, babanta ko babarta an san saurayin fa baya da tarbiyya, saurayin ba zai iya riƙe ta ba, amma sai a ce to tunda tana so ya za mu yi, ai ba mu za mu zauna mata da shi ba, ita za ta zauna da shi. Baiwa ta juya uwar gijiyarta, bi ma'ana maganar da iyaye za su ce a'a kaza ɗin nan shi za a yi, sai ita ce a'a ita kaza take so, kuma iyayen su bi wannan abu. Wanda bai kamata a ce 'ya'yan ne suke juya iyayen ba. Kuma yanzu abin da ake kenan ko? Abin da ake kenan. Amma addinin musulunci abin da ya ba wa iyaye dama, in dai mace budurwa ce to iyayenta ne suke zaba mata mijin aure. Ba wai cewa ake kare ki soyayya ba, a'a, abin da ake nufi idan kika ce wane ne saurayinki ko ana so a ce ya turo, su tsaya su kalla waye babansa. Ba ana nufin fa wai babansa yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi ba, a'a, babansa mutumin kirki ne, babansa yana da tarbiyya ko kuma ba shi da wannan abubuwan. Idan yana da shi to sai a aura miki shi. An san cewar ba a yi zaɓen tumun da raba ko kuma ba a yi abin da ake cewa an siyar da akuya za ta dawo tana cin danga ba ko? Ba a yi ba, saboda idan yaron yana da ilimi, mahaifinsa da mahaifiyarsa suna da tarbiyya, 'yan gidan mutunci ne, an san asalinsu kyakkyawa ne, to idan yaron ya auri yarinyar za a samu zaman lafiya, da duk irin yawan mutuwar auren da ake samu yanzu ba za a same shi ba. Amma yanzu me ake cewa? Sai ake yanzu an daina bincike a aure. Bayan kuma addini bazawara ita kadai Addini ya ba dama ta zaɓi mijin aure da kanta, ba budurwa ba. Saboda me? Saboda ita bazawara ta taɓa yin zaman aure a rayuwarta, ta san irin namijin da zai faranta mata rai, ta san wanda zai ɓata mata. An gane ko? Ta san a ranta tana son mai yawan dariya ko mai yawan barkwanci ko mai iya kwalliya ko mai iya magana ko mai tsafta. To kuma a je a haɗa ta da mara tsafta, za a yi zaman lafiya? Tana son mai iya magana kuma a haɗa ta da wanda bai iya magana ba, za a yi zaman lafiya? To shi yasa waɗannan abubuwan su da suke kawo cikas yanzu a cikin mai zaman aure, wanda aka rasa su a baya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ba Jibril alaihi salam misali da cewar alkiyama misalanta shine zaka ga baiwa tana juya uwar gijiyarta. An gane ko? Wanda idan mutum ba ilimi zai san me haram, zai san me halak, zaka san saba Allah kake? Malam yanzu a nan wallahi wallahi azim akwai manya wanda wani yake bani labari, ya ce suna da manyan 'ya'ya, amma lokacin da aka zo aka samu wani bakon malami a wani gari, baban da ke Allah ya masa gyaɗar dogo sai ya ɗauko allo malam aka rubuta masa alu an baki. Shi ma ɗan ya ɗauko allo aka rubuta masa. Haffa ya haifi ɗa, ɗan ya yi girma, ya san ya fara neman karatu. Shi wannan tsohon babansa ya kai shi makaranta kuwa? Alu an baki ɗin nan ko alifin ɗin nan me ake nufi? Alifun ba'un ta'un sa'un ɗin nan harafai ne fa. Shi kuma alu an baki shi ake nufi fa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma malam kaji sai an rubuta maka ita allo. Kaga ba a je makaranta ba kenan. To kuma har ke lissafin ka ce za a iya karanta Fatiha? Kuma sannan ita Fatiha a sallah ita ce farilla. Idan baka iya Fatiha ba kana da sallah? Malamai sai suka ce me? Sallar ka me? Batilatun ko? Ta ɓaci. Amma idan ka iya karanta Fatiha fa, wallahi malamai suka ce ko qul huwallahu ka iya karantawa daga farkonta zuwa ƙarshen ta, ka iya sallah. Misali a sallar azhar ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ce qul huwallahu ahad. Kawai ki yi ruku'u ko ka yi ruku'u, sallar ka tayi. Har a gurin Allah ba dole sai kin karasa ƙarshen ba ma, har gurin Allah sallan ka tayi. Malamai suka ce idan baka da ƙulhuwan ma a kanka, samu ɗan ƙaramin allo a rubuta maka ƙulhuwan lahu. Idan ka ɗauko ka kalla ƙulhuwan lahu a yadda allonka aljihunka ka yi ruku'u malam. Idan ka ɗago za ka yi raka'a ta biyun bayan ka karanta Fatiha, ƙara cewa Allahu samad, ka ƙara mayar da allonka ka yi ruku'un ka, sallar ka ta yi. Wala me taziru waziratan wizra ukura. Allah baya kama rai da laifi akan abin da mai bata da dama ko ikon aikatawa. Rike karatu aka idan Allah ya baka basira sai ka riƙe. Idan ka kasa rikewa shi ma daga Allah ne, jarrabawa ce. Mun gani za ka haifi ɗa a cikinka, ɗan ya zo ya fi uban ilimi ko? Ko ba a yi? Wani uban kuma ya haifi ‘ya'yan, shi yana da ilimi amma ‘ya'yan kuma daƙiƙai. Na sani akwai waɗanda wallahi mun yi karatu tare da su, za ka ga mutum wata 6 cir za a yi, allansa rubutu ɗaya ke. Tun daga lokacin da ya je makarantar malam, in kaga an wanke allon sai dai ya yi dauɗa a wanke a sake sabon rubutu, amma ba wai dan ya iya ba. Kuma amma mahaifansa sun fita ko ba su fita ba sun da sun kai shi makaranta? Ba shi da matsala. Mahaifinsa ba shi da matsala a kan wannan ɓangaren tun da ya kai shi makaranta. Imma in ya ga dama ya yi karatu, in ya ga dama ya ƙi yin karatu, mahaifinsa har ga Allah ya fita. Allah kuma ba zai kama wannan mahaifin da laifi ba. Shi yasa wala taziru waziratun wuzra ukra. Tunda mahaifin ya riga ya kai shi makaranta, Allah ba zai kama.